Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba za su sake yarda da juyin mulki a ƙasashen yammacin Afirka ba. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta musanta cewa an kama Sanata Abdulaziz Yari ne saboda ya ƙi amsa kiran wayar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, hukumar kula da sufurin jiragen sama a Sudan ta ce ta tsawaita rufe sararin samaniyar ƙasar zuwa ranar 31 ga watan Yuli. Daga ɓangaren wasanni, tsohon ɗan wasan Ingila da Liverpool Steven Gerrard ya bayyana dalilansa na komawa ƙasar Saudiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta Litinin, 10 ga watan Yulin shekara ta 2023, wanda ya daidai da 22 ga watan Zulhijja na shekara ta 1444 bayan hijira na Muhammad daga birnin Makka zuwa Madina. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Ali Rabiu Ali, wato Dadi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba za su sake yarda da juyin mulki a ƙasashen yammacin Afirka ba. Tinubu ya bayyana haka ne ranar Lahadi, jim kaɗan bayan an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, mai ƙasashe wato mambobi 15. Ya ce dole ne mu jajirce kan mulkin demokaradiyya, babu gwamnati da 'yanci da doka idan babu demokaradiyya. Ba za mu sake yarda da juyin mulki bayan juyin mulki a yammacin Afirka ba, in ji shugaba Tinubu. Demokaradiyya na da wahalar gudanarwa, amma ita ce tsarin gwamnati mafi kyau, in ji shugaban na ECOWAS. Ya kuma kara da cewa babu wani a cikinmu da bai yi yaƙin neman zaɓe domin ya zama shugaba ba. Ba mu baiwa sojojinmu kuɗi da zuba jari a kansu da horar da su don su take 'yancin jama'a ba. Kada mu zauna a ECOWAS kamar kyanwar lami, in ji shugaban Tinubu. Sabon shugaban na ECOWAS ya kuma yi gargaɗi kan yadda yankin na yammacin Afirka ke fama da rashin tsaro sakamakon hararen 'yan ta'adda. Ya bayyana cewa ta'addanci da rashin tsaro suna matuƙar kawo koma baya ga ci gaban yankin. Taron na ECOWAS na 63 shine na farko da shugaba Tinubu ya halatta tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. A nan kuma, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta musanta cewa an kama Sanata Abdulaziz Yari ne saboda ya yi amsa, wato ya ki amsa kiran wayar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Kakakin hukumar ta DSS Dr. Peter Afunanya ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar kuma ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi, inda ya bayyana ikirarin a matsayin abin dariya da kuma rashin dacewa. Sanarwar ta tabbatar da gayyatar Yari, inda ta ce sanatan ya san dalilin gayyatarsa. Har ila yau, sanarwar ta musanta zargin cewa hukumar na tuhumar akalla wato alkalan kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa. Sanarwar ta kuma musanta rahotannin da ke cewa hukumar ta DSS ta mamaye ofishin ICPC da hukumar ɗara ma'aikata tare da kwashe wasu takardu daga hannunsu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, hukumar kula da sufurin jiragen sama a Sudan ta ce ta tsawaita rufe wato sararin samaniyar ƙasar zuwa ranar 31 ga watan Yuli. Hukumar ta bayyana haka ne a ranar Litinin ɗin nan, sai dai ta ce za ta ci gaba da barin jiragen da ke kai kayan wato agajin gaggawa da waɗanda ke kwashe mutane daga ƙasar idan sun samu izini daga hukumomin filin jirgin saman Khartoum International Airport. Wannan sanarwa na zuwa ne a yayin da mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka akan Afirka, wato Molly Phee, za ta kai ziyara Addis Ababa, babban birnin Ethiopia, ranar Litinin ɗin nan don ganawa da shugabannin Afirka game da rikicin na Sudan. Wata sanarwa da ma'aikatar wajen Amurka ta fitar ranar Lahadi ta ce wato suna kira ga rundunar sojin Sudan, wato SAF, da dakarun Rapid Support Forces RSF su yi gaggawar kawo ƙarshen rikicin sannan su koma wato barikin soji. Haka kuma suna kira a gare su da su yi biyayya ga dokokin ƙasashen duniya, sannan su bayar da damar shigar da kayan agaji ga farar hula wato ba tare da shamaki ba. Sannan an rufe sararin samaniyar Sudan ne bayan wato yaƙi ya kaure tsakanin rundunar sojin ƙasar da dakarun RSF a tsakiyar watan Afrilun da ya gabata. Kawo yanzu an kashe aƙalla mutum 1,133 a rikicin, wato a cewar ma'aikatar lafiyar ƙasar, tana mai cewa yaƙin ya yi kamari a babban birnin ƙasar da yankin wato Kordofan da na Darfur, inda ya rikide ya zama rikicin kabilanci a yammacin yankin. Fiye da mutum miliyan 2.900 sun tsere daga gidajensu sakamakon yaƙin, ciki har da mutum kusan 700,000 da suka ketara zuwa ƙasashen da ke makwabtaka. Daga ɓangaren wasanni kuwa, dan wasan ƙwallon kafa na Ingila da kuma Liverpool, wato tsohon dan wasan su kenan, Steven Gerrard, ya ce biyo bayan sallamarsa daga aikin horarwa da ƙungiyar Aston Villa ta yi a watan Oktoba na shekara ta 2022, yake zaune babu aikin yi. Kwatsam sai ƙungiyar Al-Ettifaq daga ƙasar Saudi Arabia, wato masu buga league ɗinsu na Saudi Pro League, suka tuntuɓe shi, kuma bai yi wata wata ba ya karɓi tayin da suka yi masa, inda ya amince da ya musu aiki a matsayin head coach na shekaru guda 2. Ƙungiyar ta ayyana shi a watan Yulin shekarar da muke ciki.
Ta 2023. Steven Gerrard ɗin yana shan suka daga 'yan ƙasarsa, suna ganin cewar kamar ya ci baya, shi kuwa yana bayyana farin cikinsa, musamman yadda albashinsa ya kauri kuma da tsoka. Haka zalika yana yaba wa ƙungiyar ta Al-Ettifaq, inda yake cewa ƙungiyar tana da mutanen kirki a ɓangaren jagoranci. Ya tabbata idan ya je ƙasar Saudiya zai ji nutsuwa tamkar yana gidansa na asali, in ji shi Steven Gerrard ɗin. To, ƙarshen labarin kenan daga tashar ARA Digital. Da fatan za ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararra domin jin wasu labaran masu zuwa a nan gaba insha Allah, waɗanda babu sirki ko gaure a cikinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.